Ma abban Zahara. Gama da hankalin sun zo yin bara. Kai mana kyautar da kai waƙa abu ya shugaba.
Naija mun taho don gaishe da kai.
Wayo Allah, wai menene? Allah ya gani ba zan bar manzo ba. Allah ya gani ba zan bar manzo ba. Wai gayu ina kuke?
Mun ce ga mu nan.
Da matasan ina kuke?
Mu ma ga mu nan.
‘Yan mata ina kuke?
Su ma ga su can.
Kowa ma ya tashi ai wasu fasuna. Mun yi waɗa dai saranda iwana. Komai ma na ce kuma yi mai tabattuna. Maƙiyin annabi ba zai maimaita ba. Maƙiyin annabi ku ce ya ci ubansa.
Maƙiyin annabi mun ce ya ci ubansa.
Shi ma dai ubansa ne ya ci ubansa.
Shi ma dai ubansa ɗin ya ci ubansa.
Duk mai kin Rasulu ai ya zama banza.
Duk mai ƙin Rasulu ai ya zama banza.
Babana ya ƙi ki to ya zama banza.
Babana ya ƙi shi to ya zama banza.
Mamana ta ƙi ki to ta zama banza.
Mamata ta ƙi shi to ta zama banza.
Ni kaina na ƙi ki to na zama banza.
Ni kaina na ƙi shi to na zama banza.
Kowa ma ya zauna annabi mun tuba. Zulkifilu dumi ba waiwai ba.
Daɗin daɗi annabi da Rasulullah, manzan Allah, daɗin duk wani mai neman ya sha daɗi. Ya ku dangi, Nuran da zai ke ta kira.
Mu sha daɗi.
Ina shela ku zo nan ga hanyar nasara.
Mu sha daɗi.
Ita ce ƙaunar manzo na abban Zahara.
Mu sha daɗi.
Mai ƙaunarsa ya dace aljanna yana cikin daɗi. Ga mu mun yi ayari domin mu yi begenka.
Mu sha daɗi.
Shugaba maɗalubu mu dai ba mu da tamkarka.
Mu sha daɗi.
Ka kira mu Madina annabi da mu ziyarce ka.
Mu sha daɗi.
Madihan Naija Nuran da zana ce muku zo mu sha daɗi.
Da san kai nake kwana, da san kai nake tashi, sayyidil alam kayi. Tun asali mubajjali kai nake so tun a farko, na baka akalata ka riƙe ta tayo karko. Shakuwar mu da kai annabi ya wuce a kira shi baiko, zan kira ka da ruhina annabi lamarin ka yayi. Da san kai nake kwana dare da rana mai gidana, makiyin kaɗan tsiya ne na faɗa da bakina. Ko da a dangi ne bai cikin lissafin yan uwana, wa zai ja da kai babu shi wallahi cikin su bayi.
Ainihin soyayyar annabi shi na fito nema, in ban samu ba baran da za na yi komawa. Yan uwa, yaya kuke ji in ana kiran ainihin farhi, tsarkakan dukkanin lafazi, annabin ruhul arwahi, in ba Kwajin komai tabbacin akwai gyaran ruhi, don ba a kiran sauri hakikar baitin karo ba. Ya Rasulallah Adam, sirrinka ne mai baitoci, ka bar na a fadarka in ta zubo maka fadanci, kana ƙara bari na duk ya kai zanta yi wa naci, ka bani na kaina wanda ba zan ga aibun kowa ba.
Ya Annabi Muhammadu, mai kyautan da bai san talauci ba. Masoya, ku saurara ku ji kyautar da shugaba. A take ya ba da raguna 100 da shugaba. Mai kyauta da kyautar Allah, annabi da shugaba. Ya abun faɗe abun nema, wallahi kai ne muradina. Ya sirrin ilahi, ya ka zama kullum a kalbina. Na mace cikin sanka sidi ma daki ne ya shugaba.
Ni kullum zuciyata ta shiga damuwa, in kanka gwani hankali na za ya yi natsuwa. Gari mulka shi fulgumaci ga darar rayuwa. Sahibul sannadi, ni ka yarda da sona gwargwado. Komai baya burge ni, ni fa da san ka nake ado. Ka ban sirrin nan wanda zan maka baiti in daɗo. In buga maka tambura dan da san ka nake daɗa shakuwa. Ya Mamudu sirrul wujud, inai maka godiya daga bambaiwar yaban ka muzammil khairul anbiya. Ka cika mani burukan zuciya ta angon Mariya. Mai tawassali ne hakilu na ba hikima ya yan wa.
Ni kai kaɗai ne gatana, Ali Mustapha manzan Allah. Farkon fita kai ne wa ya shigo na cewa da kaiwa a saman halitta, mai kyautan da ba za ta karewa, fasihun lisani mai girman da ba za a ganewa. Burina ne in ziyarci ka a ya Rasulallah. Gatan halitta sai dil wujudi, na zo ina newa ka saba wani ka yayan hijabai sai dil umma, mai ƙaunar kake da rabo a duniya har da kiyama. Baitin ka Bello Aswad ne wa aiki a ƙara min himma.